Gaskiya cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka. Alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce. Shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne. Kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja. Takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka.
To zan ɗaga miki kafa darajar soyayyar da nake miki, amma ina so ki sani lalle wata rana sai kin yi da na sanin wannan marin da kika yi mun.
Ba wani da na sani da za ta yi. Idan ma akwai wani da na sani da za ta yi, bai wuce ta amince ta zama matarka ba. Hafsa, je ki gida, na gode.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari.
Mu ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai kawo mana mafita.
Ummi, karki damu. Daɗin ki yayi da ni. Kuma zan ci gaba na yin biyayya da bin dukkanin umarnin shi.
Kai da ka tafare, bin umarnin mahaifina ya zama maka kamar dole ne. Kun banda ma rashin kunya, mahaifina shine gatan ku, amma kuke jayayya da shi. Ina so ka sani, idan har kaga ka sami Ummi, to ka tabbatar na samu Hafsa ne. Ka sa wannan a kanka.
Abokina, wannan maganar na gaskiya ne. Ai ma sutura, ai ma wajen kwana, wanda ya maka shi zaka yi mutunci. Matsalan talaka kenan.
Dala daga ta malam da Allah, dan kare da kawai, dan koran boka. Ana magana na family, me ya kawo sunanka a nan gurin? Ina so ka sani wannan shine na farko, shine na karke na maganar ka a nan gurin. Ka bar masu iko su ikon su a nan gurin.
Allah rufa mana baki da Allah. Ke kuma ina so ki sani, in na ƙara ganin ki da wannan yara ƙofar gidan nan, sai na tattaka ki. Ƙara gaba ki wa mutane guri anan. Ba za ki wuce ba ne? Kai kuma ka bar ƙofar gidan nan da Allah. Kar in ƙara ganin ka ƙofar gidan nan.
Zan tafi ba wai dan ka isa ba, sai da wannan zo gurinta. Amma kafin tafi zan baka shawara guda uku. Na farko, ka iya magana kafin tambaya zo maka. Na biyu, ka yi abokai da mutanen kirki, wataƙila kai ka ga tudun mun tsira. Na uku, ka girmama na gaba da kai, wataƙila ka samu nasara a rayuwanka. Na barka da wani.
Wannan yaron ne kake ga wannan magana? Jiyarin nan fa.
Gaskiya ne, ka rabu da shi.
Takun saƙa akwai ja'in ja, marabar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Yau malma hashar ka samu malja.
Ah, Abba.
A Sadiq, ya ne?
Lafiya lau wallahi.
Ka dawo?
Wallahi na dawo.
Yayi kyau, ni ma zan ɗan je nan bakin titi.
Ke za ka fita kenan?
Zan
Dama ina son ma magana, Abba. Da Allah ka yi haƙuri dangane da abin da Hafsa ta yi maka. Ka san halin mata. Abin sai haƙuri.
Na je gidansu na gargaɗe ta, kuma na san Allah su yadda ma za ta ƙara kiranka.
Ba damuwa Sadiq. Sakamakon mun ma yi waya da ita, mun yi magana sosai da ita, ta ban haƙuri ma da bakinta, ta faɗa min cewa mun yi da ita gobe Allah ya kai mu za mu haɗu, ka fahimta? To amma dan Allah ka sake jin mata kunne dai dangane da irin haka, kuma dai da Allah ka mata magana, ban san afirkanta.
A kada ka damu.
Ka gane ai.
Insha Allah zan mata magana yanzu ma in na bar nan gurin ta nan.
Kana ji ko? Ka kwantar da hankalinka. Ba ka da wani matsala. In dai kun biyan da na ce ku yi akan lamarin nan, to Hafsa kamar tana cikin ɗakin ka. Ka fahimta? Kwantar da hankalinka, ba komai abokina. Shikenan. Ya ya to.
Sai dai ka dawo ɗin.
To shikenan, ba wala. Sai mun magana.
Sadiq, ina mai baka haƙuri sakamakon abin da ya faru. Ka ɗauka komai ya riga da ya wuce. Don haka zan yi maka biyayya kamar yadda ka buƙata.
Kai, amma na ji daɗin waɗannan daɗaɗɗen lafuza da suka fito daga bakin ki Hafsa. Amma akwai wata shawara da abokina ya bani, wanda ina tunanin cewa insha Allah idan muka bi ta za mu samu matsaya a dangane da aurenmu. Ya umarce ni da in ɗauke ki in kai ki gurin mahaifina. Wataƙila ganinki zai sa ya canza kalamansa na ƙin yadda in aure ki.
Hakan ma ba matsala ba ne, kuma na ji daɗi. In baka manta ba, a baya na zo maka da irin wannan magana, amma ka ƙi aminta. Haka ba matsala.
To shikenan Hafsa, Allah ya mana jagora, sannan Allah ya ƙara shige mana gaba.
To amin amin Sadiq.
Za ki iya wucewa, ki gaida Umma.
Na gode, ka gaida gida.
Marabar gaskiya da ƙarya hujja, ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija, yau malma hashar ka samu malja. Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa.
Salamu alaikum.
Amin alaihi salam.
Yaya, wanki kake?
Eh wallahi.
Shi ne baka bari na dana maka ba?
Wallahi da yake wankin baya wa singlet ne kawai.
Ok. Yaya, dama ina son magana da kai ne.
To, lafiya?
Yaya Farid, har yanzu na gagara gane makomanmu sakamakon irin cin mutuncin da kowa ya zo da shi. Hakan kenan yana nuni da cewa ba mu da ƙwarin gwiwa akan mahaifinmu.
Hafsa kenan. Ba na so kina nuna damuwa don ganin abubuwan da kike gani da idanuwanki. Domin kuwa komai farko zai karki. Kuma kada ki manta, Allah da ya halicce mu baya zalunci. Sannan Hafsa, wallahi wallahi ina ji a jikina mahaifinmu zai dawo nan da ba da daɗewa ba.
To Allah, Allah ka tabbatar da haka. Allah ga bayinka, Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka bayyana mana shi dan alfarman sunayenka. Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To yayi, na baka lafiya.
Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa.
Yawwa Faridu, ni na ce a nemo ka. Sakamakon aikin da nake yi na mahaifinka, na riga na kammala shi. Kuma insha Allah a cikin satin nan mahaifinka zai dawo. Don haka nake umartanka da ka turo magabatanka a yi maganar aurenka da wannan yarinya.
Kai, Allah malam. Gaskiya na gode sosai, na ji daɗi.
Insha Allah.
Allah ya sanya alheri. Sai dai amma ina neman wata alfarma guda ɗaya da ka bari sai mahaifina ya dawo sannan ya zo ya amsa min auren da kusa da kanshi.
To, duk ba mai damuwa ba ne, ni mai amsan uzurinka ne. In dai ka yi alkawari wannan maganar da muka yi da kai ba za ka saba ba.
Ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina da yardan Ubangiji mahaifinka zai dawo kuma zai amsa maka wannan auren yarinya. Da fatan ka yi alkawari.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Shikenan, Allah ya mana jagora. Ba matsala. Allah ya taimake mu.
Malam Bala, zan zo in wuce.
To shikenan. Insha Allah ba damuwa.
Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa.
Shaib.
Ya aka yi?
Lafiya kalau yau.
Gajiya yau din.
Lafiya kalau wallahi. Shaib, albishirinka.
Goro.
Ka san na je gurin malam yayi mu albishi da cewa a cikin satin nan mahaifinmu zai dawo.
Kai ya ba wuce.
Wallahi kuwa.
A gaskiya na buja kace ka kusan zama ango kenan.
Kai dai ba. Kai Shaib kenan baka da dama. Sakamakon ba mu san abin da Allah zai ba. Ka san kana naka ne, Allah na nashi. Kuma na Allah shine gaskiya. Sai dai mu ci gaba da abin da zai fi zama mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana.
Muna kan abokina. Sai dai fa lokacin ya ta kure mana.
Suhaib, ban gane wannan Hausan naka ba.
Wato abin da nake nufi shine, Farid, tun a duniya Allah ya riga ya shirya komai, da yi talaka ya yi mai arziki, sannan ya shimfiɗa duniya tare da abubuwa na ban al'ajabi, ya yi wasu azzalumai, wasu masu imani, duk a cikin ikonsa. Saboda haka Farid, mu gode ma Allah da ya sa muke cikin musulunci, sannan kuma muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jawo hankalin da zan mana shi na ƙarshe, mu ci gaba da son manzon Allah, domin duk wanda ya kama manzon Allah ba zai taɓa taɓewa ba. Allah, Allah, ina roƙonka, Allah ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne abokina, Allah ya ba mu iko.
To amin. To shikenan, mu je.
Gun Allah muke biɗar dacewa, ƙaunar annabinsa mu da mukewa, sunnar samu dinga kwaikwaitawa, don hanyarsa ce take bullewa, duk girma gare shi yayi cikewa, babu irin sabar batun gwamawa, duk daraja gare shi ta yi tarewa, ko bi shi ba shi ba kokawa.
Yawa. Wa alaikum salam, mai dota.
Dad, barka da yau.
Yawwa, barka da an dawo?
Eh.
To ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, barka zuwa.
Daddy, dama akwai damuwa.
Damuwa kuma, dota?
Mm.
Me kuma yake faruwa?
Daddy, kamar ba zan gaya maka ba, amma na ga abin yana so ya yi nisa ne, shi yasa na ce bara na faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Daddy, akwai wanda yake bibiyar rayuwata ne. Sabida yanzu ma haka ya sa a ringa duba ni duk inda ya gani. Dalilin haka ya sa da ya shigo makarantar mu ya mun barazana, har ya ɗora hannun shi a fuskata. Ya mare ni.
Mari, dota?
Eh, ana ce mai makashin maza. Yana ta bibiyar rayuwata. Don yanzu haka ya sa a neme ni a duk inda nake. Kuma yanzu na tabbata idan har dai muka haɗu da shi, sai dai ka aika wata ba ni ba. Da kenan.
Dota, ba na son jin irin wannan kalaman da gare ki. Ke kaɗai ce ‘yata wata nake da shi. Ba na fata haka ya kasance. Mari, mari, makashin maza. Yanzu shi ko wannan wani irin mutum ne mai ganganci da haka, mai ƙoƙarin wasa da rayuwarsa?
Allah kare wahala.
Allah kare wahala.
Ga rabbana ba wahala. Dan soja. Allah kare wahala. Da kai da ahalinka, na rasa gane gabanku, na rasa gane bayanku. Sakamakon aiki ɗaya tak a cewa yaya gare ku cimmawa.
Allah kare wahala. Da ya mun bakinka, nasara ta samu. Sannan ita yarinyar nan Zara, na ji labarin cewa ta yi mana Nafisa biza ta tsallake daga Najeriya. Ita kuma Zaran mun ji labarin cewa ta kama wani wajen hutawa, tana zuwa wurin duk ranar Lahadi. Haka kenan ya tabbata cewar dukkanin hukuncin da za mu ɗauka akan Nafisa ya tabbata akan Zara. Sai dai amma babanta ba gaskiyar magana babban mutum ne. Allah kare wahala.
Natsu! Ɗan soja.
Yanzu a ce duk girma na a garin nan da akwai wanda zai iya yunƙurin bibiyar ki har ya riƙa miki barazana da cewa zai ɗauki rayuwarki? Ok, kenan ma idan kin tafi school Aikinsa kenan ya bi ki makaranta ya je yana ƙoƙarin tayar miki da hankali. Lalle alai, I will take action about this. Amma sai dai abin da nake so in tunatar da ke shi ne, ina so ki kasance mai ɗaukan mutane da daraja. Kada ki zama mai wulaƙanta mutane. Duk inda ki ga mutum ɗan adam, to yana da daraja a wajen Allah. Allah bai wulaƙanta mutum ba, bayan da za a yi ɗan adam ya ƙoƙarin wulaƙanta mutum. Duk inda kika ga darajar mutum, to zai ganki daraja idan dai har ba wulakantacce ba ne shi. Ban yadda ki taka wani ba, dan haka ba zan yadda wani ɗaya taka ki ba. Duk wanda ya ƙoƙarin yi miki abin da ba daidai ba ne ba, sai na yi ƙoƙari wajen ganin bayansa. Dan haka zan san mene zan yi akan haka. Amma shin kafin ma na san wani irin mataki zan ɗauka, me ainihin alaƙanki da su ne da har za su riƙa ƙoƙarin bibiyar rayuwarki?
Da ƙawata suka fara, mai gidansu ne yake son ƙawata, ita kuma ba ta son shi. Shi ne ya shigo har cikin makaranta ya min gargaɗi saboda ya ji an ce tare muke da ita. Shi ne ce kar in faɗa mata, in na sake na faɗa mata zai ɗau mummunan mataki a kaina. Shi ne ni kuma ba zan iya bari a cutar da ita ba, na kira ta na faɗa mata. Shi ne dalili.
Ƙawa, ƙawa, ƙawarki. Kenan idan na fahimci abin da ke so ki min bayani, suna ƙoƙarin shirya wani zagon ƙasa akan bibiyar rayuwar ƙawarki dan ganin sun cutar da ita. To amma ni a gani na kan ba wani damuwa ba ne ba. Mene in ka fahimci ana ƙoƙarin cutar da wani naka, ka je ka faɗa masa gaskiya? Ok, dan kin faɗa mata akwai masu bibiyan ta, shi kenan suke ƙoƙarin cutar da ke? Da a ce na fahimci ke ce baki da gaskiya al'amarin, da na faɗa miki abin da ya kamata na sanar da ke. Amma ba sa da gaskiya akan wannan al'amarin, da haka ba zan bari sai abin da ba shine daidai ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Maganin shege sai ɗan banza.
Ka gane ko a gaban wa kake wannan maganan? Allah kare wahala ne fa. Lalle ka ɗiba ruwa ka wanke huskanka domin ka gane ko a gaban waye kake wannan maganan. Mu ma ɗin ba ƙananan mutane ba ne, gwamnati ta san da zaman mu. Ina so ka gane hakan.
Allah kare wahala.
Allah kare wahala. Gaskiya ne akan abin da ɗan soja ya faɗa. In dai akan yarinyar nan ne Zara Zanzam, za mu zo za mu gurfana maka da ita a gabanka. Wannan alƙawari muka ɗauka kuma za mu cika. Allah kare wahala.
Keke.
Allah kare wahala.
Ina so in tabbatar da maganar ku gaskiya ne, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci nake buƙatar haka. Babu ruwana wai da ubanta babba ne ko wani mai mukami ne a ƙasar nan. Mu ma gwamnati ta san da zaman mu, domin sai da mu gwamnatin take maruri. Ai lokacin ya zo.
Allah kare wahala. Za mu yi duk yadda ka ce ganin cewa mun cika ma dukkanin burukanka. Allah kare wahala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Turjiya, ina da buƙatan ganin ka cikin gaggawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe.
Wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa Plaza, daidai 'yan lemu.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247982. Sai kun zo.
Lion
Kayu